Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci, takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. To a can ɗakin Baba Yabi kuwa har yanzu kururuwa da kuka take ciki. Asabe ta ga abin ba ƙarami ba ne, ta fita da kanta ta nemo Hamisu a wannan dare. Bayan Hamisu ya zo, ya yi ƙoƙarin ɗaga Baba Yabi a sannan ko magana ba ta yi saboda azabar da take ji. Tana ta ture hannunsa, shi kuwa yana ƙoƙarin ya ɗaga ta. Asabe ta ce, "Hamisu, ka rabu da ita, kaga ba za ta iya taka ƙafar nan ba, ni ma ɗaga ta zan yi, ta ƙara faɗuwa ta rikice mun. Ka je ka nemo Malam Dauri mai gyaran targaɗe ya zo ya duba ta ko targaɗe ne." Ya ce, "To wai wane shegen ne ya mata haka, Asabe?" Asaben da a yanzu take cikin ruwan sanyi ta ce, "Ita da Talle, wai shigowa ya yi mata sata, ko dukanta ya yi ko kayar da ita ya ma oho dai, tunda bata faɗa ba, kuma ba bayani za ta iya yi ba." Nan fa Hamisu ya tafi gidan Malam Dauri wajen 12 na dare, lokacin ma har ya shiga gida ya kwanta. Haka Hamisu ya roƙe shi sai da ya jijjigo shi suka taho. Malam Dauri ya kama ƙafar nan ya duba, a nan ya tabbatar da targaɗe Baba Yabi ta yi. Tuni Baba Yabi ta tsinci kanta a wani yanayi da ta kasa bambance inda take, a lahira ne ko kuwa a duniya, saboda azabar ciwo lokacin da aka fara gyaran wannan targaɗe. Duk wanda ya ga Baba Yabi a wannan yanayi sai ya tausaya mata duk rashin imaninsa kuwa, musamman kasancewarta tsohuwa kuma makauniya a halin targaɗe. Ba ka jin komai sai wani kuka mai birkitaccen sauti da Baba Yabi take yi kamar magen da aka danne za a yanka. Ita kaɗai ta san halin da take ciki. Ita kanta Lantana da ta jiyo halin da ake ciki, saboda kada a ce bata fito ba abin yayi yawa, haka ta murje idonta babu ko jin kunya ta fito. Sai da aka riƙe Baba Yabi ta ko'ina sannan aka yi wannan gyara. Ko motsi ba ta iya yi saboda riƙon da ta sha a hannun Hamisu da Asabe da Lantana. Sai kuwa ga Baba Yabi tana sharara fitsarin wahala. Malam Dauri kuwa ya mai da hankalinsa kan aikinsa. Cikin sa'a ya gyara mata wannan targaɗe. Ana sakin Baba Yabi kuwa sai ga wani uban gumi da take fitarwa. Ta kwanta sai huci take fitar da numfashi sama-sama. Jikinta ko ina ciwo yake yi mata saboda ta lugugwitu ba kaɗan ba. Bayan Malam Dauri ya gama komai, Hamisu ya lalubo 200 ya bashi abin sadaka, sannan ya masa sallama ya tafi. Nan fa Hamisu ya hau sababi a kan Lantana na Talle zai kashe masa uwa bayan ya mata sata. Magana ta fara zafi tun ana mai da martani sama-sama. Hamisu da Asabe suka hau kan Lantana da baƙaƙen maganganu. Ita ma Asabe ta samu abin gorantawa Lantana suka yi babu bashi. Lantana na gorantawa Asabe a kan ‘ya'ya da shaye-shayen Audu da kuma bin maza da Kulwa take yi. Ita ma Asabe tana gorantawa Lantana da satar da Talle ya yi, har tana faɗin wai ai ya fi ƙarfin sata, fashi ne, so ya yi ya kashe ta bayan ya mata sata. Kuma waye bai san ita ma Aliya bin maza take yi ba idan ta fita talla? Muna nan ita ma za ta zo da cikin shege gidan nan. Abin fa ya yi zafi aka kaure, su ma ‘ya'yan suka fito gaba ɗaya, shaiɗan ya sauka a wannan gida cikin dare, suka kwana ana masifa babu wanda ya rintsa, ana tsakar gida ana yi. Har da ‘yar dambe tsakanin ‘ya'ya da iyaye, abu ya kaure har zuwa 5 na asuba. Ita kuwa Baba Yabi tana can ɗakinta, ita kaɗai ta san halin da take ciki, fatanta kawai ita dai ta rayu kar ta mutu. Wannan yanayi da Baba Yabi ta tsinci kanta a ciki ba ƙaramar barazana ta shiga ba. Duk motsin bakinta babu abin da take furtawa sai muggan baƙaƙen kalamai da alkaba'i da take jera wa Talle da uwarsa Lantana. Sai dai duk baki da kururuwa na bala'i irin na Baba Yabi Ba ta iya furta wannan kalamai a fili ba, saboda tana tsoron kar a ƙara kwatawa. Domin har yanzu ba ta dawo daidai ba. Baba Yabi sai da ta kwashe kwanaki 14 ba ta iya motsa ƙafar nan ba. Sai bayan sati 2 sannan ta fara iya motsa ƙafar. Ita ma da ƙyar take takata. Abu ya kai sai da Baba Yabi ta nemi sanda tana dogarawa da ita. Abu ya ƙara kace wa Baba Yabi, ga jikin tsufa, ga makanta, ga kuma ƙafa na neman tafiya. Jiki kuwa ko'ina sai zugi da tsamin ciwo yake yi, sai dai har kawo yanzu Baba Yabi ba ta shiga nutsuwar da za ta iya gane abin da Talle ya sa ta a ɗakin ba. Don haka har yanzu ba ta san ya sace wannan fulo mai kuɗi a ciki ba. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya, kowa ya shiga sabgar gabansa, ‘ya'ya babu hali, iyaye babu kwaɓa. Kulwa ce zaune cikin ɗaki, ta kunna fitilar waya tana caɓa kwalliya a fuska. Fuska ta sha hoda, ga wani uban jan baki a leɓe, ga ƙarin gashi da kanta ya sha. Ta shirya tsaf ta miƙe. Doguwar rigar atamfa ce ta saka, babu laifi ta yi kyau. Ta juya ta kowane sayi ta ganta ta yi daidai yadda take so, ta ɗauki jakarta ta buɗe ta fito da cingom ta ɓare ta jefa a baki. Sannan ta saka ɗan kwalin nata a cikin jakar hannunta. Ta ja loka ta fito da takalmi ta fesa turare. Mayafinta kuwa ta naɗe ta yafa a gefen kafaɗarta. Har za ta fita daga ɗakin sai ta duba jakarta ta ciro wasu kuɗi ta nufi akwatin kayan sawarta. Ta zage zif ɗin aljihun da take ajiyar kuɗinta ta zaro waɗanda suke ciki za ta haɗa da na hannunta ta ajiye. Lissafa kuɗin da ta yi shi ya tabbatar mata da an taɓa mata kuɗinta. Babu 2,000 cikin 20,000 ɗin da ta ajiye. Ranta ya ɓaci sosai, ta cusa kuɗin ta shirya su. Ta rufe ta miƙe tana zabgawa mahaifiyarsu kira, "Baba, baba, Baba Asabe fa." Da sauri Baba Asabe ta shigo ɗakin, hannunta riƙe da wata babbar roba da dafaffiyar taliya a ciki, da alama daga murhu take. "Kulwa, ya aka kike zabga mun uban kira haka?" Kulwa ta kama ƙugu kamar za a yi faɗa, ta ce, "To ba dole na zabga miki kira ba, ina Audu yake? Ya zo ya bani kuɗina, ko kunya baya ji na ajiye kuɗina ya zo ya sace min." Haba Kulwa, yanzu akan kuɗi ne kike wannan baƙin ɓacin ran? Kin fi so 'yan tsakar gidan nan su riƙa jin kanmu kullum? Menene dan ya ɗauka ba ɗan uwanki ba ne? Haba baba, shi ya nemo min da zan ajiye sace min? Ko kunya baya ji goɗo-goɗo da shi ya riƙa bi yana yi wa ƙannensa sata? Yanzu yana can yana shaye-shaye da kuɗina. Kuma ai idan ya tambaye ni ya san zan bashi. Me yasa zai ɗaukar min bana nan? Daman wallahi duk ke kike ɗore masa gindi. Ni dai ki ƙyale wannan magana. Ki zo ga taliya nan na dafa da manja ki ci sai ki fita. Kulwa ta yatsa na fuska, tab, taliya da manja fa kika ce, wallahi ba zan ci ba. Kazata tana can tana jira na da yogurt, ni dai na tafi, kuma ki rufe ɗakin ki ni ba dawowa zan yi ba. Baba Asabe ta ce, yanzu Kulwa yau ma ba za ki kwana a gida ba? Ki riƙa bi fa a hankali, kar ki kuma bari wani ya miki ciki a zo ana mun gori. A riƙa tsayawa baya baya fa kin ji na gaya miki. Ni wallahi ke ma haushi kike bani, ina ruwan wani da rayuwata, ai ba a kan wani nake ba. Kuma ke ma kin san ai da daddaren an fi samun kuɗi. Idan ba ban kwana ba, ai ba zan samu kuɗi ba. Ko ba komai dai ai na ga dai ni nake siya muku abinci. Su sauran me suke kawowa? Audun ne mai mamora ko Sale? Me suka iya ban da rigima? To ni a ƙyale ni, a daina wani sa min ido. Allah ya baki haƙuri Kulwa, ni ba wani sa ido. Na ga yau kwanan ki 3 ba ki kwana a gida ba ne shi yasa. Baba Asabe ta faɗa. Kulwa ta ja ƙafarta ta fice daga ɗakin tana faɗin, waye zai wani kwana a gida? Na ma kusa tattarawa na bar muku gidanku. Gida sai sauran bala'i, ba haske ba fanka, bare wutar caji da za ka yi ka kwana kana chatin cikin nutsuwa. Ta saka kai ta fice daga gidan tana tattaunar cingam ɗinta da ɗan mayafinta da ta yafa a kafaɗa, sai wani rangwaɗe-rangwaɗe take irin na yara masu tasowa marasa kunya.
To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section.
Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.